الذي خلق الأسباب وقدر المقادير، فما شاء كان وما لم يشاء لم يكن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرئة من النفاق والارتياب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المنعم عليه بأفضل الكتاب، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مضيه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي. أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو الأرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan unguwa mai albarka, ba don komai ba sai don halartar sauraron wa'azin da iyayenmu malamai za su zo su gabatar mana. Allah maɗaukakin sarki ya saya ma wannan haɗuwar tamu albarka. Wa'annan aurarrakin da suka zama su ne munasabar wannan aikin alkhairi, Allah muke roƙo ya sanya ma wa'annan aurarrakin albarka. Allah ya zaunar da su lafiya, ya amintar da su. Allah ya wanzar da ƙauna da soyayya a tsakanin ma'auratan. Ya ku ‘yan uwa da iyayena masu albarka, ni ɗan cikin cokali nake, ko haihuwa ta cikin ilimi ba a yi ba, amma iyayena suka ga dacewar a fara share fage kafin iyayenmu malamai su ƙaraso. Allah ka sa abin da za mu faɗa mu faɗe shi don neman yardar Allah. Allah idan muka gabatar, Allah ka karɓa mana. Iyayenmu malamai da za su zo, Allah ya ida kawo mana su lafiya. Akwai wani maudu'i da nake so mu ɗan tattauna a daidai wannan zamanin, domin Bahaushe yake cewa lokacin abu a yi shi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mu rayukanmu albarka. Wato akwai ƙalubalen da muke fuskanta ƙwarai da gaske, musamman matasan da suke tasowa a wannan zamanin. A da matasa gwargwado, alhamdulillahi, iyayenmu da kakanninmu suna ƙoƙari wurin kula da tarbiyya. To amma yanzu babban matsalar shine tarbiyyar ta koma ga social media. Matsalar da muke fama gaba ɗai, social media yanzu ita ce take ba al'ummar mu tarbiyya, sai waɗanda Allah ya ma rahama, Allah ka sanya mu a ciki. Shi yasa iyaye suna iya nasu ƙoƙari, amma kuma social media tana ruguzawa. Allah ka shirye mu da social media. Don haka ya ku bayan Allah masu albarka, wa'annan ƙalubalen, akwai ƙalubale kusan guda shida wa'anda idan matashi ya faɗa ɗaya daga ciki to ya riga ya lalace. Allah ka gafarta mana. Da zaran matashi ya samu kanshi a ɗaya daga cikin wa'annan al'amurra, wa'annan ƙalubale, to wannan matashin za a neme shi cikin mutanen kirki amma a rasa shi. Ya Allah ka shiryar da matasanmu. Ƙalubale na farko da idan matashi ya faɗa ya shiga matsala shine ya zama na bai sallah. Allah ka tsare mu da barin sallah. To yanzu ta kai hagen sallah akwai matasan da ba sa yi. Wai shi ba zai yi sallah ba. Me ya dalili? Saboda bai da kuɗi. Me ya dalili? Saboda yunwa yake ji. La haula wala quwwata illa billah. Matashi zaka je yana faɗa a yi kiran sallah yana ji, ana hayya ala sala yana can yana chatting, ana hayya alal fala yana ɗora status, ana hayya ala sala yana can yana Facebook, ana hayya alal fala yana can yana hira. Da an yi magana, wani an yi kiran sallah, sai ya zaman ni nai ya ce kai ni na ma yin sallar, ai mu duniya rakiya muka zo.
Wai bai sallah saboda bai da kuɗi. Allah ka shiryar da al'ummanmu. Wallahi babu yadda za a yi ni da ka magana da duk masu saurare rayukan musu yi albarka, wallahi sai mun tsaye da sallah. Shi yasa Allah ya riga yanke mana hanzari, ya turo muna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ka ganni ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina yi. Amma matashi nawa yanzu ya iya sallah? Idan aka ce ka yi sallah irin ta Annabi, yanzu sai ka lisa wa matasa nawa ba su iya ba. Allah ka shirye da al'ummanmu. Don haka babban bala'i ga matashi ya zama na bai sallah. Don haka wallahi za a je gaban Allah, ita ce a azamul ibadat. Idan sallar ka ta yi kyawu to ka samu nasara, ka tsira. Amma da an fara binciken sallar ka an samu matsala, to ka shiga uku. Allah ka tsare mu. Don haka ya ku ƴan uwa, duk inda Allah zai yabon masallata, masu tsaye da sallah yake magana. Shi yasa manzon Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kun ka ganni ni ina yi, ba yadda ka ga ana yi wani wuri ba, ba yadda ka ga ana yi a unguwa ba. A'a, ka je ka bincika ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Domin idan baka yi koyi da Annabi a cikin ibadarka ba, komi yawanta, komi karɓuwarta, komi yabon da ta samu, wallahi Allah bai da buƙata da ita. Ya ku bayin Allah, sallah, idan baka sallah babu yadda za a yi rayuwarka ta yi albarka. Idan kana son rayuwarka ta yi albarka, ka zama mai tsayar da sallah. Idan kana son ka ci jarabawa, ka zama mai tsayar da sallah. Idan kana cikin damuwa kana son waraka, ka zama mai tsaye da sallah. Idan kana son ka yi aure, ka zama mai tsaye da sallah. Idan kana son ka samu ci gaba na rayuwa, ka zama mai tsaye da sallah. Domin sallah alkhairan da ke cikinta ba su da iyaka. Allah ka ba mu ikon tsaye da sallah. Allah ya ce a farkon Suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Suwana?
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
Bayan haka.
وبالآخرة هم يوقنون.
Wa mimma razaqnahum.
ومما رزقناهم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Wa mimma razaqnahum.
ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah maɗaukakin sarki da ya zo yana bayani game da masu tsoron Allah, Allah ya ce su ne alif lam mim zalikal kitabu Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah ya ce wancan littafi la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa in ji Allah. Hudan, sannan shiriya ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Suwaye? Sai Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibu, sannan wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Allah ka sanya mu cikin masu tsayar da sallah. Babu yadda za a yi rayuwarka ta yi albarka baka tsayar da sallah. Allah duk inda zai yabon masu sallah, ko dai masu tsayar da sallah ko masu khushu'i cikin sallah, qad aflahal mu'minuna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قد أفلح المؤمنون الذين هم على صلاتهم خاشعون. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce qad aflahal mu'minun, haƙiƙa masu imani sun samu babban rabo. Allah ka sanya mu a ciki. Suwaye? Sai Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne masu yin khushu'i a cikin sallarsu, wayanda suna sallah suna sa khushu'i a ciki. Allah su ne maɗaukakin, Allah maɗaukakin sarki su ne ya ce sun samu babban rabo. Dan haka ya ku bayan Allah, da zaran matashi ya zamana baya sallah, baya tsaye da sallah, yana wasa da sallah, to rayuwar shi ba za ta yi albarka ba. Allah ka kare mu. Matsala ta gaba, ƙalubale na gaba da ke samun matashi idan ya zamana matashin nan bai son karatu. Da zaran matashi bai son karatu, to rayuwar shi ta lalace. Don haka ya ku ƴan uwana matasa, dole ne idan kana son rayuwarka ta yi albarka, wajibi ne ka je ka nemi ilimin addini. Tun anan karatun gida, me mai ahadar ya ce, Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu me imanihi, farkon abun da yake zama wajibi akan baligi mai hankali. Ba a cewa baligi a yi shiru domin akwai baligi mahaukaci. Ba a cewa baligi a shiru don akwai ƙaramin yaro. Don haka baligi mai hankali, to farko abun da yake zama wajibi akan shi shine ya fara inganta imaninsa. Da ni da ke magana da duk masu saurare, ya za a yi mu inganta imanin mu ba mu zuwa makaranta gaban iyayenmu malamai, malaman suna karantar da mu? Don haka shi yasa a can gaba ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta mi ya'lama hukm Allah fihi. Baya halatta ga baligi mai hankali ya aikata kowane irin aiki a cikin addini sai ya san hukuncin Allah a ciki. Yanzu ka tambaye kanka, duk ibadar da kake yi, ya kake yin ta? Idan aka tsare ka, zaka iya bada hujja? Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Babu yadda za a yi ni da ka magana da duk masu saurare mu tsallakar da kanmu daga shiga wuta, wallahi sai mun nemi ilimi. Domin Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Allah ya ce ya ku masu imani, wayanda kuka bada gaskiya ga Allah, kuka bada gaskiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce qu anfusakum, ku tsamar da kanku, ku kare kanku daga mi? Daga tsoron talauci. Daga mi? Daga tsoron hasarar kuɗi. A'a, Allah ya ce ku tsamar da kanku da iyalanku daga wata irin wuta mai tashin hankali. Allah ka kare mu daga wuta. Saboda mi? Wa quduha an-nas wal hijara. Allah ya ce duwatsu da mutane su ne makamashin wannan wuta. Allah ka sa ba ma ciki. Don haka Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu ta'ala an ya ce babu yadda za a yi ka tsamar da kanka, ka tsamar da iyalanka daga wuta, wallahi sai kana zuwa gaban malamai kana neman ilimin addini. Allah ka ba mu ikon neman ilimin addini don neman yardarka. Abu na uku, ƙalubalen da muke fuskanta, ranka ya daɗe gulma, barka da zuwa. Ƙalubalen da matasa suke fuskanta, idan za iya zamana ka yi mugun aboki, to ka shiga ƙalubale na gaba. Da zaran kana da mugun aboki, to matsala ta same ka. Domin mafi yawa daga cikin abin da ke lalata matasa shine miyagun abokai. Allah ka azurta mu da abokai nagari. Domin idan kai aboki nagari, idan ka tashi sallah zai kama ma a yi sallah. Amma da zaran ka yi mugun aboki, da ka tashi sallah sai ya ce, wai kai wani sallah kullum sallah, sai ka ce sabon musulunta. Me yasa? Saboda ba abokin ƙwarai bane. Ya Allah ka haɗa mu da mutane nagari. Allah ka sanya mu karatun mu albarka. Iyayenmu malamai da suka zo, Allah ya ƙara mu rayuwarsu albarka. Allah ka kare mu na ikhlasin su, ka kare mu na imanin su, ka ƙara mu rayuwarsu da tamu albarka. Abinda muka faɗa daidai dacewa ce daga Allah. Inda muka yi kuskure, ni ne kuskure, ina neman gafarar Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.